Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Dare 1001, fassarar Nasiru Ji Ahmad 'Yan Awaki da kuma taimakawar edita Ibrahim Mahmud. A wancan shirin, idan dai ba ku manta ba, mun bar sarki inda yake tambayar ɗan sarki cewa yanzu ina matan nan mai azabtar da kai take? Saurayin ya ce tana can zaune wajen bawa, tana zuwa wurinsa sau ɗaya a kullum. Takan biyo ta wurina ta cire tufafi na ta mun bulala 100 ne ta ihu, amma babu mataimaki sai Allah. Ba ni kuma da ikon iya motsawa domin in tare ta. Sannan sai ta wuce zuwa wurin bawan ta kai masa kayan shaye-shaye. Saurayin ya amsa. Sarki ya ce wallahi ya kai wannan saurayi, lalle zan yi maka wani abin alheri da za a ambace ni da shi a cikin tarihi a bayana. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ya zauna nan suna ta hira da saurayin har dare kawo kai. Sarki ya zaman sa wurin saurayi, suka kwana tare har asuba ta kawo kai. Sannan ya tashi ya cire manyan kayan da ke jikinsa, ya rataye takobinsa, ya nufi inda bawan nan ke kwance. Ya ga wurin ya haske da fitilu, sai ƙanshin turaren wuta ke tashi. Ya shiga cikin kubbar, ya sari bawan da takobinsa, nan take ya shure. Ya sunkuce shi, ya je jefa shi cikin wata rijiya da ke gidan. Ya koma ya ɗauki tufafin bawan ya ɗaura, ya kwanta a wurin da yake riƙe da takobinsa a zare. Bayan kimanin sa'a guda da yin haka, sai ga fasika masihirciyar ta iso. Ta fara biyawa ta wurin ɗan baffanta, ta cire kayan jikinsa, ta shiga dukansa da bulaliya, yana cewa wayyo, halin ma da nake ciki ya ishe ni uquba, ki tausaya min. Ta ce kai ka ji tausayi na, ka bar min masoyina ne? Sannan ta ɗaura masa rigar gashi, ta sanya masa ta yadi bisanta, ta nufi ƙubbar da bawan na yake ɗauke da dangogin abubuwan sha. Tana shiga sai ta fashe da kuka tana cewa ya shugabana, yi min magana ka zantar da ni. Sarki ya sassauta murya, ya kwaikwayi irin maganar baƙaƙen fata, ya ce la haula wala quwwata illa billah. Yayin da ta ji yayi magana a karo na farko, sai ta kwala kururuwa saboda farin ciki, ta faɗi nan sumammiya. Da ta farfaɗo sai ta ce lallai shugabana ka fara samun sauƙi. Sarki ya sauya murya ya ce ke mazinaciya, baki cancanci ne magana da ke ba. Ta ce na dalili? Ya ce wuni kike kullum kina azabtar da mijinki, yana ta efe-efe duk daren duniya tun daga isha zuwa safiya, ba abin da yake miki sai mummuna addu'a. Baya bari na samu yin barci, ba dan wannan ba ai da tuni na warke, wannan shine ya hana ni miki magana. To yi min izini na kuɓutar da shi daga halin da yake ciki. Ya ce maza kuɓutar da shi mu huta. Ta ce an gama. Ta fita zuwa ɗakin da yake, ta ɗauki wata tasa ta cika ta da ruwa, ta wata magana a ciki, sai ruwan ya riƙa tafarfasa kamar wanda ke bisa murhu. Sannan ta yayyafa masa ta ce albarkacin abin da na karanta ka fita daga wannan siffa zuwa siffa ka ta asali. Nan take sai saurayin ya koma mutum sosai, ya miƙe bisa ƙafafunsa cike da farin cikin samun kuɓuta. Ya ce na shaida cewa babu wani ubangiji sai Allah, Muhammad kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Cikin tsawa ta ce da shi fita kada ka kuskura ka dawo nan, in kuma ka kiya sai na kashe ka. Sai kama hanya ya fita. Ta koma cikin kubbar ta ce ya shugabana, fito waje na ganka. Cikin rarraunan murya sarki ya ce da ita kin hutar da ni yawan firgita da abin da kika yi, amma baki hutar da ni daga tushe ba. Ya masoyi na, menene tushen? Ta tambaye shi. Ya ce mutanen wannan gari da tsibiran nan huɗu, a kullum idan dare ya tsala kifi na ɗaga kansa ya nemi mana mummuna addu'a ni da ke, shine tushen rashin samun lafiyata. Ki je ki kuɓutar da su, ki zo ki kama hannuna na tashi, domin ina jin ƙanshin samun lafiya. Ita duk tana tsammanin bakin bawan nan ne abokin watsewarta. Ko da ta ji umarninsa sai ta cika da farin ciki, ta ce ya shugabana, na ji na bi. Bismillah. Ta tashi ta tafi cike da murna zuwa wurin tafkin nan. Ana asuba ta riski Shahrazad ta kawai daga halattaccen zance. A dare na tara ta ce labari ya riske na ya kai wannan sarki mai arziki cewa yayin da wannan masihirciyar yarinya ta isa tafkin, sai ta ɗebi wani abu daga ruwansa, ta wata magana a cikinsa da wani zance da ba zai fahimta ba. Sai kifayen nan suka motsa, suka ɗago kawunansu, nan take suka zama 'yan adam. Sihirin da aka yi wa birnin ya warware, gari ya tashi kamar yadda yake da. Mutane na ta gudanar da harkokinsu, duwatsun nan huɗu suka koma tsibirai kamar da. Masihirciyar yarinya ta koma wurin sarki wanda take tsammanin bakin bawan nan ne, ta ce ya masoyina, miƙo min hannunka mai daraja na sumbace shi. Cikin rarraunan murya sai ya ce matso kusa da ni. Tana matsawa, dama ya zare takobinsa ya gama shiryawa.
Sai kawai ya caka mata tsinin takobin a ƙirji har ya bulle ta bayanta, sannan ya sare ta da kaifin takobin ya raba ta gida biyu, sannan ya fita. Ya tarar da saurayin sarkin da aka sihirce a waje na jiransa, ya masa barka da kuɓuta. Saurayin ya sumbaci hannunsa ya masa godiya. To yanzu za ka zauna a nan birnin ka ne ko kuwa za ka bi ni zuwa birni na? Sarki ya tambayi saurayin. Saurayin ya ce, ko ka san nisan da ke tsakaninka da ƙasarka kuwa? Tafiyar kwana 2.5 ce, in ji sarki. Ya sarki, idan barci kake yi kuma ka farka, tsakanin nan da inda kake da birninka nisan tafiyar shekara guda ce ga mahayi mai sauri. Ka zo nan cikin kwana 2.5 ne saboda sihirce birnin da aka yi. Ni kam daidai da ƙifta ido ba zan rabu da kai ba, saurayi ya bayyana masa. Sarki ya farin ciki da jin bayaninsa, ya ce, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ni'imta ni da samun ka. Ka zama ɗana domin ban taɓa haihuwa ba tsawon rayuwata. Suka rungume juna cike da farin ciki. Daga nan sai suka koma cikin gidan sarautar. Sarkin da aka sihirce ya tara manyan ƙasarsa, ya bayyana musu cewa zai yi tafiya zuwa aikin haji. Aka shirya masa duk abin da zai buƙata na tafiya, ya fita shi da sarki tare da bayi 50. Zuciyar sarki duk ta koma birninsa domin shekara guda rabansa da gida. Suka yi ta tafiya ba dare ba rana har tsawon shekara guda, sannan suka isa birnin sarki. Waziri da sauran manyan ƙasa tare da askarawa suka fita taransa, bayan a da sun fitar da rai da dawowarsa. Sarki ya isa fadarsa, ya haye karagar mulkinsa, ya waiga ga waziri ya bayyana masa duk abin da ya faru ga saurayin nan. Suka yi ta mamaki tare da ya masa barka da kuɓuta. Bayan da aka natsa, sarki ya alheri ga mutane masu yawa, sannan ya dubi waziri ya ce, a zo min da masuncin da ya kawo mana kifayen nan. Nan take ya aika a nemo masunci wanda shine sanadiyar kuɓutar mutanen wancan birni. Aka je aka zo da shi. Sarki ya masa kyautar kuɗi da tufafi masu yawa. Ya tambaye shi halin da yake ciki, shin yana da 'ya'ya ne? Ya labarta masa cewa yana da ɗa guda da 'yan mata biyu. Sai sarki ya auri guda, saurayin nan kuma ya auri guda. Ɗaya ɗan nasa namijin sai ya karɓe shi ya naɗa shi sarkin gida. Sarki ya tura wazirinsa zuwa birnin saurayin nan ya naɗa shi sarkin ƙasar mai suna Tsibirin Baƙaƙe. Bayan nan 50 da suka taho da su suka rufa masa baya, aika da kyautukan kaya na alfarma zuwa ga hakimai da sauran manyan ƙasar. Waziri ya faɗi ya godiya ya tafi, saurayin nan kuwa ya zamansa tare da sarki. Masunci kuwa sai ya zamo babban mawadaci na zamaninsa, ga 'ya'yansa biyu na auren sarakuna, har mai yanke jin daɗi mutuwa ta zo musu. Wannan labari kuwa ba zai fi abin da ya gudana ga ɗan dako ban mamaki ba. An yi wani mutum a birnin Bagadaza wanda tuzuru ne shi, sana'arsa ita ce dako. Wata rana yana zaune a kasuwa ya kishingiɗa da amukun dakonsa, sai ga wata mace lulluɓe har ƙas da wani mayafin alharini wanda aka yi wa cin baki da zinare, ta je ta tsaya kansa ta yaye fuskarta. Sai ga wata yarinya mai cikakka halitta a ban mafarkin duk wani baligi mai jini a jika. Cikin zazzaƙan murya mai sace hankula ta ce da shi, ɗan dako, ɗauko amukanka ka biyo ni. Cikin rawar jiki ɗan dako ya sura amukunsa ya shiga binta har suka isa wani gida. Ta ƙwanƙwasa ƙofa, sai wani mutum banasare ya fito. Ta ba shi dinare guda, ta karɓi zaitun ta zuba cikin amukun ta ce, ɗauki ka biyo ni. A ransa ya ce, lallai wannan wuri na da albarka. Ya ɗauka ya bi ta. Ta tsaya a rumfan mai sayar da kayan marmari, ta sayi tuffa da mangwaro da yasmin da lemo da sauran kayan marmari masu yawa. Ta loda cikin amukunsa ta ce, ɗauki muje. Ya ɗauka ya bi ta. Ta biya wurin mahauci ta sayi nama mai nauyin kilo 10, sannan ta biya rumfan mai kayan ƙwalama ta sayi dangogin kayan lashe-lashe masu yawa. Duk ta zuba cikin amukun ɗan dakon ta ce, ɗauki ka biyo ni. Ya ce, ai da kin sanar da ni haka abin yake, da na taho da alfadari don ɗaukar wannan kaya. Sai kawai ta yi murmushi suka yi gaba har suka isa shagon mai sayar da turare. Ta tsaya ta sayi ma'uwart da ma'uzora da almuski da ambar da wasu dangogin turaren wuta da ta lafta cikin amukun ɗan dakon nan ta ce, ɗauko ka biyo ni. Ɗan dako ya bi ta ɗauke da kaya niki-niki har suka isa wani lafiyayyen gida ginanne mai maɗaukakin gini, ga wata farfajiya mai yalwa a gabansa. An ƙera ƙofarsa da sinadarin abnos abin shafewa da jan zinare. Yarinyar ta tsaya a ƙofar gidan ta ƙwanƙwasa hankali, sai ƙofar ta buɗe. Ɗan dako ya duba ya ga wanda ya buɗe ƙofar, sai ya ga cewa wata daƙwalwar yarinya ce haɗaɗɗiyar budurwa, amma abociyar kyawu na tsegunta ya rima. Ga dai goshi madaidaici, idanun nan kamar na barewa, ga gashin gira ɗan zuyat.
Hancin na har baka da baki ɗan ɗagwasgwas. Fuskar tana annuri kamar hasken wata ɗan daren 14. Ɗan dako na ganin wannan yarinya, nan take hankalinsa ya sulluɓe, a mukun kayan ya kusan faɗuwa da kansa. A ransa ya ce, tun da nake ban taɓa ganin wuni mai albarka irin wannan ba. Maraba, in ji yarinyar da ta buɗe ƙofar tana tsaye daga ciki. Suka shiga ciki har suka isa wani babban ɗaki mayalwaci, abin ƙawatawa da duk wasu kayan ado na cikin gida. Ga labulaye na lulluɓe ta kowace nahiya ta ɗakin. Ga wani gado girki a tsakiyar ɗakin wanda aka yi da ma'adanin marmar. Aka yi masa ado da lu'ulu'u da zinare. Zaune bisa gadon wata zankaɗaɗɗiyar yarinya ce mai cikakkiyar ƙira da annurin fuska. Yarinyar ta taso daga kan gadon ta taka zuwa wurin 'yan matan nan biyu da suka shiga tare da ɗan dako, ta ce, "Me kuke jira ne? Ku sauke wannan bawan Allah kayan da ke kansa mana." Sai yarinyar da ta zo da shi ta tsaya daga gabansa, wadda ta buɗe musu ƙofa daga bayansa. Yarinyar ta uku ta taimaka musu suka sauke masa kayan, suka juye suka shirya kayan a cikin ɗakin tsaf. Suka kawo dinare biyu suka ba ɗan dakon, suka ce, "Je ka." Ɗan dako ya dubi 'yan matan nan da irin daular da suke ciki, ya ga bai taɓa ganin kyawawan 'yan mata kamar su ba, amma babu maza a tare da su. Ya dubi irin kayan da suke jikinsu na alfarma, sai ya cika da mamaki matuƙa. Ya tsaya na ya kasa fita. Yarinyar da ta ɗauko shi ta ce, "Don me ba za ka fita ba? Ko ka rena ladan ne?" Ta juya ga ɗaya daga sauran biyun ta ce, "Ƙara masa wani dinara." Ya ce, "Wallahi ya shugabata, kun ninka min ladana, don haka ba raina ne ba. Zuciya ta ce kawai ta shagaltu da ku da irin halin da kuke ciki. Ga ku kaɗai, babu wasu maza a tare da ku, ko wani mai ɗebe kewa gare ku. Ga ku dai ku uku ne, don haka kuna da buƙatar na huɗu wanda ya kamata ya kasance wani mutum ne mai hankali, mai ɓoye sirri." Suka ce, "Mu dai mata ne, muna tsoron bayyana sirri ga wanda ba zai iya ɓoye shi ba, shi yasa muke zaman mu mu kaɗai, asirin mu a rufe." Ko da ɗan dakon ne ya ji haka sai ya ce, "Na rantse da rayuwar ku, ni mutum ne mai hankali amintacce. Na karanta littattafai, na nazarci tarihi, ina bayyana mafi kyawun abin da na gani, ina ɓoye mummuna. Ina yin amfani da faɗin mawaƙin nan wanda yake cewa ba wanda ke ɓoye sirri sai amintacce. Yin mutane ke ɓoye sirri ba wai ba. Sirri gare ni yana ɗaki abin rufa, mabuɗan tuni sun ɓace, ɗakin ba zai shigo ba." Da 'yan matan nan suka ji bayaninsa da waƙar da ya karanto, sai suka ce, "To ka san dai mun kashe kuɗi masu yawa wajen shirya wannan wuri, ko ba haka ba ne? Shin kana da wani abu da za ka biya mu da shi? Mu kan ba za mu ƙyale ka ka zauna nan tare da mu ba har sai ka kawo wasu kuɗi a matsayin taka gudunmuwar. Domin abin da kake so shine ka zauna a nan wurinmu, ka zama abokin hiranmu, kana mai ganin kyawawan fuskokinmu. Sadakin soyayya kuwa kyauta," in ji shugabansu wadda suka tara a cikin ɗakin. "Idan har ba ka da komai, to koma ta inda ka shigo," in ji yarinya ta biyu wadda ta buɗe musu ƙofa. Yarinyar da ta taho da shi ta ce, "Mu ƙyale shi ya ƴar uwata, wallahi babu abin da zai tauye mu da shi. Inda wani ne da bai samu ikon tsayawa har yana ja da mu ba. Duk abin da ake buƙata da gare shi zan biya masa." Ɗan da ya cika da murna ya ce, "Tun sa'ad da na fara ganin ki na san alheri na tare da ke." Suka yadda ya zauna tare da su. Yarinya ta farko ta tashi ta ci ɗamara ta shiga shirya musu kayan shaye-shaye. Ta kawo kayan marmari da duk abubuwan da za su buƙata ta jera. Sannan ta kawo barasa da kofuna ta shirya. Sa'an nan ta zauna ita da sauran 'yan matan biyu suka zauna da ɗan dako a tsakaninsu. Gogon da ya kiɗime ya riƙa tsammanin ko mafarki yake yi. Haka ɗan dako ya zauna tare da waɗannan 'yan mata, suka ci suka sha tare da wasannin dabbobi. Wannan ta kamo shi nan, waccan ta kamo shi nan. Dukkaninsu sai suka faɗa cikin kogin linƙaya, suka yi ta linƙaya suna hurzar da ruwa. Shi ma ɗan dako sai ya miƙe sai ya tsunduma cikin wannan ruwan wanka inda suke linƙaya. Sannan ya fito sai ya zauna kusa da shugabansu, ya yi tagumi yana ta tunanin ko mafarki ma yake yi. To ana asuba ta riski Shahrazad ta kawai daga halattaccen zance. A dare na 10 ƙanwata Dunya za ta ce da ita, "Ya ƴar uwata, ƙarasa mana labarinki." Ta ce, "Yanzu kuwan Allah ya so, labari ya riske ni ya kai wannan sarki mai arziki cewa ‘yan matan nan suka yi ta wasa a ruwa, shi ma kuma haka. Haka suka ci gaba da yi. Sannan suka ce da ɗan dakon, "To tashi ka tafi haka." Gogon ya ce, "Wallahi fitar raina ita tafi sauƙi gare ni daga fita daga wurinku. Ku bar ni kawai mu ta hira dare da rana, sannan kowannen mai shiga harkarsa. Na Allah ku bar shi kwana a nan wurinmu, Mu sha dariya, domin kun ga dai ɗan bariki ne shi, gwanin iya hira, cewa yarinya ta farko wadda ta zo da shi daga kasuwa. Suka ce da shi, to za ka kwana a nan wurinmu bisa sharaɗin duk abin da ka gani, kada ka tambaye menene ko dalilin yinsa. Ya ce na yadda. Suka ce to karanta abin da ke rubuce a bakin ƙofa. Ya tashi ya je bakin ƙofar, sai ga wani rubutu da aka yi da ruwan zinare, an ce, kada ka yi magana kan abin da bai shafe ka ba, sai ka ji abin da ba za ka so ba. Ɗan dako ya ce ku shaida cewa ba zan yi magana kan abin da bai shafe ni ba. Yarinya ta farko ta tashi ta shirya musu abinci suka ci, sannan suka kunna fitilu da turaren wuta suka zauna suna mai da zance. Suna nan zaune sai suka ji ana kwankwasa ƙofa, ba su ko motsa daga yadda suke zaune ba, sai ɗaya daga cikinsu ta tashi ta tafi dubowa. Bayan ɗan lokaci ta dawo ta ce da sauran, lalle wannan dare na da albarka. Wasu mazaje ne ajamawa su uku na tara a bakin ƙofa, masu askakken gemu da ido ɗaiɗai na dama kawai. Wannan kam dace ne mai ban mamaki. Ga su baƙi ne da suka zo da ƙasar Rome, kowannensu kuma na da wata siffa mai ban dariya. Lalle idan har suka shigo za mu sha dariya. Haka ce ta ƙawata wa sauran 'yan matan har suka ce da ita, to ce su shigo, ki sharɗanta musu cewa kada su yi magana kan abin da bai shafe su ba, sai su ji abin da ba su ba. Sai ta yi farin ciki da haka ta nufi ƙofar da sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci yarinya ta shiga tare da mazajen uku masu ido ɗaiɗai da askakken gemu, sai tulin gashin baki wanda 'yan zaune gari banza ne suka fi ajiye shi. Suka yi sallama sannan suka ɗan tsaya, 'yan matan suka nuna musu wuri suka zauna. Mutanen uku suka ga ɗan dako rafke cikin maye, sai suka yi tsammanin irinsu ne shi. Suka ce ɗan Allah ya ba ku mu samu ne irinmu, sai mu ɗebe wa juna kewa tare da shi. Ko da ɗan dako ya ji haka sai buɗe idon sai ce da su, ku zauna kawai banda yasasshen zance, shin ba ku karanta abin da ke rubuce a bakin ƙofa ba ne? ‘Yan matan nan suka sheƙe da dariya suna cewa juna, lalle za mu sha dariya daga waɗannan yaku bayi tare da ɗan dako. Suka ba bakin abinci suka ci suka zauna ana hira. Yarinya ta biyu ta shayar da su barasa har ta fara jirkita hankalinsu. Bayan wani lokaci ɗan dako ya dubi ‘yan zaune gari banzan ne ya ce, ya ‘yan uwa, ko kuna da wasu labarai da za ku ɗebe mana kewa da su? Ai sai ya sosa musu inda yake musu ƙaiƙayi, suka nemi kayan kiɗa. Nan take yarinya ta biyu ta kawo musu duman girke da sarewa da garaya da sauran kayan kiɗa. Ɗaya daga cikinsu ya ɗauki duman girken, ɗaya ya ɗau garaya, ɗayan kuma ya ɗauki sarewa. Suka shiga yin wasa da su. ‘Yan matan na rera waƙoƙi, wurin ya kaure da annashuwa. Suna cikin haka ne sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Yarinya ta biyu ta tashi don zuwa ta dubo. Ba wani ne ke buga ƙofar ba sai Halifa Haruna Rashid. A wannan rana dai Halifa Haruna Rashid ya fito dare don ganin abin da ke faruwa a cikin gari, shi da wazirinsa Jafaru da kuma hauninsa Masrur. Al'adarsa ce dama ya ɓadda kama cikin siffar 'yan kasuwa ya fita cikin gari da dare don jin irin abubuwan da ke gudana. To da ya fito a wannan dare ne hanya ta biyo da su ta wannan gida, ya jiyo tashin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe daga ciki. Sai Jafar ya ce da Halifa, lalle waɗannan sun yi nisa cikin maye, ina tsoron kada mu shiga wani shari ya same mu daga gare su. Halifa ya ce ai lalle sai mun shiga. Jafar ya ce an gama. Sai ya je kwankwasa ƙofa. Da yarinya ta bi ta je ta buɗe ƙofar sai ce da ita, ya shugabata, mu 'yan kasuwa ne daga birnin Ɗabariya. Mun zo da kayan cinikinmu ne, yau kwanan mu 10 kenan a nan birnin Bagadaza. Muna kwana a rumfar kasuwa ne, yau sai wani ɗan kasuwa ya gayyace mu liyafa gidansa. Bayan mun ci mun sha sai ya sallame mu cikin wannan dare. Gashi akwai tazara tsakaninmu da kasuwa, ga mu kuma baki, ba mu san ko ina ba. Da haka muna ƙaunar karamcinku, ku yi mana izinin shiga mu kwana a nan wurinku, Allah kam shi zai iya biyan ku. Yarinyar ta dube su ta gansu cikin siffa attajirai, ga nutsuwa lulluɓe da su. Ta koma ta shawarci ‘yan uwanta, suka ce ta shiga da su. Sai ta koma ta buɗe musu ƙofar, suka ce mu shiga da izininki, ta ce na'am. Sai Khalifa da Jafar da Masrur suka shiga. Ko da ‘yan matan suka gansu sai suka miƙe cikin girmamawa suna cewa mara balale da bakinmu, amma za mu sa muku sharaɗin kada ku yi magana kan abin da bai shafe ku ba, sai ku ji abin da ba za ku so ba. Suka ce mun karɓa. Bayan da suka zazzauna sai Halifa ya dubi mutanen nan uku ya gansu da ido ɗaya-ɗaya na dama kawai, sai cika da mamakin su. Ya kuma dubi 'yan matan nan da irin cika halitta da kyawun da Allah ya ba su, sai abin ya kiɗima shi.
Dai kan ne aka ci gaba da hira. Suka kawo masa abin sha, sai ya godiya ya ce ba shi da buƙatar sha, ya ja gefe guda ya zamansa. Sai yarinya ta biyu ta kai wani ƙawataccen teburi gabansa. Ta ɗora wata kula 'yar ƙasar Sin a kai, ta zuba ruwa a ciki, ta kawo ƙanƙara ta jefa, ta zuba sukari ta juya. Halifa ya mata godiya, a ransa ya ce lallai gobe sai na saka mata wannan abin alheri da taimu. Can kuma suka ci gaba da hira, yarinya ta uku tana hidimta musu. Can da aka natsa sai yarinya ta uku ta ja yarinya ta farko gefe guda ta ce, ya ƴar uwarmu, tashi mu biya bashinmu. Ta ce to. Sai yarinya ta biyu ta tashi ta kai mutanen nan uku masu ido ɗaya zuwa can bayan ɗakin, ta mayar da ƙofa ta rufe, ta dawo ta kwashe kayan da ke tsakiyar ɗakin. Suka kira ɗan dako suka ce da shi, kai dai ba baƙo ba ne, ka zama ɗan gida. Ya ce me kuke so ne muku? Suka ce tsaya nan inda kake. Yarinya ta farko ta tashi ta ce da ɗan dako, taimaka min. Sai ga wasu baƙaƙen karnuka guda biyu wuyansu ɗaure da sarƙa. Sai ɗan dako ya kama su ya shiga da su tsakiyar ɗakin. Yarinya ta uku ta tashi ta naɗe hannun rigarta, ta ɗauki wata bulala ta ce, kawo karya ɗaya daga cikinsu. Ya ja karya guda da sarƙar da ke wuyanta ya kai mata gabanta. Karya na kuka tana gyaɗa yarinya kai, yana kai mata ita sai ta afka mata da duka tana ta ƙaraji, amma bata fasa ba har sai da hannayenta suka gaji. Sannan ta jefar da bulala ta rungume karyar tana shafe mata hawaye tana sumbatar kanta. Ta ce da ɗan dako, mayar da ita ka ɗayar. Ya janye ta ya kai mata ɗayar, ita ma ta mata irin yadda ta wata farko. Halifa Haruna Rashid da ke zaune yana ganin abin da ke gudana, nan take sai al'amarin ya ɗaure masa kai, ƙirjinsa ya kuntata. Ya ƙifta Jafar idanu yana umartarsa da ya tambaye ta dalili, sai ya alamta masa cewa shiru. Yarinya ta uku ta juya ga ta biyu ta ce mata, tashi ki biya abin da ke kanki. Ta ce to. Yarinya ta uku ta haye gadon nan da suka same ta kansa, ta ce da sauran, ku kawo abin da ke gare ku. Yarinya ta biyu sai ta haye gadon ta zauna kusa da ita. Ita ko yarinya ta farko sai ta shiga wani ɗaki ta fito da wani ƙunshi na ɗalish. Ta tsaya gaban yarinya ta uku ta kwance kunshin ta fito da wani molo daga ciki, ta gyara tsakiyarsa, ta rera waɗansu baitoci. Yayin da yarinya ta uku ta ji waɗannan baitoci sai ta ce Allah ya kamsa saki. Sannan ta yaga tufafin da ke jikinta ta faɗi nan sumammiya. Lokacin da jikinta ya bayyana sai Halifa ya ga tabban duka da bulala a bayanta. Ya yi matuƙan mamakin haka. Yarinya ta biyu ta yayyafa mata ruwa fuskarta ta farfaɗo, sannan ta kawo mata wata doguwar riga ta sanya mata. Halifa ya ce da Jafar, shin baka ga wannan yarinya da irin tabban dukan da ke jikinta ba ne? To ni ba zan iya haƙuri bisa wannan ba. Ba zan iya samun nutsuwa ba har sai na ji ainihin labarin wannan yarinya da na karnukan nan biyu. Masu sauraron mu, anan za mu sa aya a cikin wannan fili. Mun karanto muku wannan labari daga cikin littafin nan Dare 1001, fassarar Nasiru Ji Ahmad ‘Yan Awaki da kuma taimakawar edita Ibrahim Mahmud. Nan ne Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake muku sallama, ko ta lafiya.